Na'am. Duk wani uzuri da mutum zai bayar sai da ƙin bin Allah, ba ruwan Allah da wannan uzuri. In ya zama Abu Talib, irin ƙoƙari da gudunmuwa da ya ba addinin musulunci, amma ya ƙi ansan musulunci sai da me? Sai da tsoron kar a zage shi. Kai koyo ka yin addinin musulunci sai da tsoron me? Yunwa, talauci, kar a kore ka, kar a ci mutuncinka. To amma Allah subhanahu wata'ala bai ansa me? Bai ansa uzurinsa ba. Da kanshi Abu Talib yake faɗa a cikin alfiyo, a cikin lamiya da yayi, yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake faɗan kuma dalilin da yasa bai shiga addinin musulunci ba. Kuma duk da haka Allah subhanahu wataala bai masa mai rahama ya sa shi aljanna ba, duk da wannan gudunmawar da ya bayar. To kai kuma sai ka binciken kanka, ka yi irin aikin da shi Abu Talib ya yi, kuma sai ka bincike kanka, me yasa ka ƙi bin addinin musulunci? Me yasa baka so ka saba mutanen anguwanku? Me yasa baka so ka saba wa Yahudu wa Nasara? Sai ka ba kanka amsa. Sai kuma ka dinga tuna cewa shi Abu Talib fa ba masa uzuri ba, duk da gudunmuwan da ya bayar. To kai wa zai maka uzuri? Ba a uzuri. Ba ran da za ka yi addini ka ce fa za ka ji daɗi ba, ba za ka iya ba. In dai addinin za ka yi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah da shi. Yake faɗa a cikin alfiyansa, yake cewa la'amri laqad khuliftu wajdan bi ahmadin wa ikhwatihi da'aban muhibbin wasili uqimu ala nasrin nabiyyi muhammadin uqatilu anhu bil qana wa qanabili fala zala fi dunya jamalan li ahliha wa zainan liman wallahu rabbu mashakili faman misluhu fi an-nasi ayyu mu'ammilin idza qasahu al-hukamu 'inda tafaduli halimun rashidun adilun ghairu ta'ishin yuwali ilahan laysa anhu bighafilin fa'ayyadahu rabbul ibadi binasrihi wa azhara dinan haqquhu ghairu nasili fawallahi laula an aji'a bisubbatin tajurru ala ashiyakhina fi mahafili lakunna taba'nahu ala kulli halatin. Yace wallahi ba din kar a zage ni ba a ce na bi addinin yara, ko kuma a ce sai da tsufa ya zo, sai da na ga wahala sai na bi addinin manzon Allah. Ya ce wala da ba din kar a zage ni da ni da kakannina ba. Ya ce wallahi lakunna taba'nahu ala kulli halatin. Ya ce wallahi da sai mun bi manzon Allah ta koyaya. Alhalin fa bai ban manzon Allah ba fa, yana tare da shi ba, amma kun ji abin da yana shi mai shiga musuluncin. Ya ce minar dahari jiddan ghaira qawli tahazuli laqad alimu anna ibnana la mukazzab. Yake cewa wallahi Quraisha sun san cewa wannan yaron namu ba ƙarya yake ba, jikanin namu ba ƙarya yake ba. Yace ladaihim, a wajen sun san haka, wala yu'na bi qawlin abatili. Kuma ba san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganu na ƙarya ba, domin kafin ma manzon Allah ya zo sai da ya samu muƙami a cikin su, kiran shi suke da Aminu kafin ya zo musu da me? Da addini. To har yanzu ga mutane su cewa eh wannan da'awan gaskiya ce. Wallahi akwai wanda ya ce mana gaskiya kuke kai, amma na ga ba ku da yawa, ina so ku fara shiga gaban an fara layye da ku sai mu zo daga baya. Ya ce wallahi na ɗarika ne, amma wallahi gaskiya kuke faɗa. To bari mu je mu duniya mu kawai, ku dai ku ci gaba, muna so ku zama mana as-sabiquna al-awwaluna kafin ya zo. Duk wanda ya ga ibin wannan da'awan fa akwai dalili, kuma ba wata abu sai mai duniya. Yana so ya tara duniya, bai so ya daina samun mai abin da yake samu. Amma na rantse da Allah ba wanda duk Najeriya da ya sai fito ya ce wannan da'awan na ƙarya ne. Wallahi ba malami a duk Najeriya da ya isa fito ya ce ƙarya kuke ba daidai kuke ba. Ta Abu Talib din ne. Sun san daidai ake, me yana su bi? Saboda wani gardin su na duniya. To abin da ya fita da wannan hankali shine fa ba Allah ba zai ansa wannan uzurin ba. Dama Allah ya kaka duniya ne sai da jarabce ka da me? Da duniya. Ya ga za ka iya haƙura kai addinin ko ba za ka iya ba. Shi yasa kullum ka dinga sani kana faɗa tsakanin me zuciyanka ne da me da fa addinin musulunci ba. Kullum ka tara 'ya'ya, ka tara mata kaza, in aka yi magana addini ka ce kai in fa za a ba addini na face fa ne zai wahala. Sai ka ce kai mu dai ba mu ci gaba da neman duniya.
Wannan ba uzuri ba ne a wajen Allah, saboda ba kai saka abin da Abu Talib yayi ba. Shi yasa a wata kasida yake cewa wallahi lan yaslu ilayka bi jam'ihim. Lokacin suka ce a ba su annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce, ya ce wallahi ba ku isa ku je wajen manzon Allah ba hatta wassadu fit turabi dafina. Yace wallahi sai dai an fara kashe ni. Akwai malamin da ya sai wannan yau? Abu Talib ya ce ba a isa a je wajen manzon Allah ba, ku sai ku kai ga manzon Allah sai kun fara kashe ni kun binne ni kafin ku iya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi ba sai taɓa manzon Allah ba sai da Abu Talib ya mutu. Ina so gane illan ne, sai da ya mutu ba, amma fa a kafiri ya mutu. Me yasa? Tsoro kar a zage shi sai ya ki shiga addinin. Ina so ka tattara duk wani kai uzurinka da yasa ba za ka yi bid'awan ba, yasa ba za ka yi addinin musulunci ba yau, duk uzurinka bai kai wancan ba. Kuma baka taimaka wa addini kamar yadda taimaka wa addini ba. Yace fasda bi amrika ma alayka ghadadatun. Yace tashi ka cigaba da wa'azi, muna tare da kai, ba uban da ya sai ta baka. Akwai malamin da ya sai wannan yau? Kai ka saka ma addini wannan? Yace wabshir bi zalika wa qarra minhu uyuna. Ci gaba da mutane albishir. Wa da'autani, ku ji abin tausayi. Shi yasa Allah in ka san tarihi sai ka iya zubar da hawaye. Duk da wannan abu da ya ce wa da'autani wa za'amta annaka nasihun, kamun wa'azi, ka kiran zuwa ga addini. Sai ya ce wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina. Abin da ka zo shi gaskiya ne, ai kafin ma ka zo da wannan abin kai mutum ne mai aminci. Wa aratta dinan qad alimtu bi annahu, kuma ka kawo min tallan addinin da na san cewa lallai min khairi adyanil bariyati dina, babu addini da ya kai me da ya kai shi. Ya da addini ko bai da ba? Ya da da'awan, ya yarda da addini kuma ya san gaskiya ne. To za ku ji me ya ce abin tausayin. Laulal malamatu, ba dan zargi da mutane su dinga yi ba, a dinga cece ku ce a kaina, au hidari subbatan, ko kuma a dinga zagi na, yana tsoron zagi, lawajattani samhan bidhalika mubina. Yace wala da ka gani mu ne a gaba gaba. Ka je ka kasa ka yi kiyasin rayuwanka yau da na Abu Talib, ka yi kiyasin hujjan ka yi da na Abu Talib. Tun ga Allah bai wa Abu Talib uzuri ba, ba wanda Allah zai ma uzuri dan ya bi kafirci sai da me abin duniya. Wallahi ko kai dan gidan uban wane ne, ko waye babanka, wallahi baka isa ba. Dole mu da su gane, dole sai ka tsaya kai addini, ko da za ka kwana a cikin rami ya fi maka sauƙi. Ka manta da wani rayuwar duniya domin mai karewa ce. In ka kuskura ka sayar da rayuwar lahira saboda duniya, wallahi ka yi asara. Shi yasa Allah yake gaya mana fa duk wanda yake masa kafirci fa yana fa kafirci ne lokacin da ya fifita mai duniya akan lahira. Allah ya ce zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya alal akhirah. Mutane ba suna kafirci ne, suna imbun dokan Allah ne, sai da me yasa? Sai da sun fifita rayuwar duniya akan na lahira. Kana ganin lahiran ƙarya ne, baka yarda da ita ba. Abin da ke gaban ka shine wannan duniyar zahiri da kake gani, za a ci a ƙoshi kamar wata dabba, za a ci a ƙoshi, za a ta ƴaƴa, za a tara mata. To wannan shine a gaban ka. To Allah ya ce wa annallaha, lalle Allah la yahdi alqaumal kafirin, Allah bai shaida mutane kafirai. Wallahi duk wanda ya fifita rayuwar duniya akan lahira, ya ƙi bin Allah, ya ƙi yin addini, na rantse da Allah wannan kafiri ne, kuma wallahi Allah ba zai shiryar da shi ba. Haka dole sai kullum ka dinga aunawa a rayuwanka, duniya ko lahira. Ka san baka da me, baka da uzuri, baka da uzuri. Kuma gafala ce da kuma jahilci da rashin hankali ma in ka duba rayuwar da zaka yi bari an jima fa, za a iya sallar isha'i da kai fa, ba wanda ya ce za a asuba da kai fa, babu asuba da kai. To amma kuma sai ka sayar da ita ka je kabari ka shiga uku. To dole yana cikin aqida na Ahlus sunna shine mukhalafatu Ahlus shirki. Dole sai ka saba wa yahudu wa nasara, ka saba duk wani mushriki. A musuluncin manzon Allah wanda ya zo shi Qur'ani da sunna, babu a shiga kafirci a gyara, babu a shiga mai shirka a gyara, babu shi. Babu a shiga saban Allah a gyara. Yanzu a unguwan ko tela akwai gidan giya ko gidan karuwai. To wai kai mai wa'azi ko? To wai baka je gidan giyan ka dinga shan giya dan ka kawo hankalinsu dan kai kawo gyara. A kai ma ka san ƙarya kake, wannan ba addinin musulunci ba ne. Ba a yi.
Lokacin da kake tare da mutane suka ƙi bin Allah, sai ka musu me? Sai ka musu itizal. Haka Annabi Ibrahim yayi. Wa atazlikum wa ta'buduna min dunillahi ko? Yace na bar ku, ba ni ba ku ba abin da kuke bauta. Haka ya tafi ya bar su, ya bar garin babansa da mamansa da al'ummarsa, ya wuce domin ya tsere da me? Da fa addininsa ba. Dole sai ka tsayar da addininka, shi ne zaman lafiyanka. To malai ka mana hadisi na farko, wa zalika anna al-amra yaqtadi al-wujubi ma lam yasrif sarifun wala sarifa huna, wa min hadhihi al-ahadith ma ya'ti. Yace wannan hadisi ga zo kai tsaye suna nuna wajibci ne, ko kuma ta usul fiqh idan aka ce abu wajibi ne ba a ɗauke shi a mai da shi da mai sunna sai akwai wani abu, kuma ba dalilin da ya kawo cewa akwai rangwame. Wajibi ne, dole sai ka saba duk wani wanda ba musulmi ba, wajibi ne, dole sai arna ya buɗe baki ya san eh addinin ku da kai da shi ba ɗaya ba ne. Amma sai tsabage lallacewa, wai arne ne yake yaban wa'azin malami, sai ka ji wai arna sun fito a social media, wai wancan malami ya fi daɗi wa'azi, wai shi bai hayaniya, ba ɗan ta'adda ba ne, muna jin daɗin wa'azinsa. Ka tashi a aiki kuwa. A'a, dole arne, dole kowane mushriki ya san kai ba nashi ba ne. Ɗarika, in ɗan ɗarika ya ganka ya harare ka, ya tofa mai ya ji mai kashe ka, dole sai ka yi haka. Kowane ɓatacce sai ka mishi haka. Amma su ganka su rungume ka, ku zauna ku ci abinci tare, kana ɓata lokacinka ne. Wannan ba addini kake ba. Hadisi na farko, an Ibnu Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Daga Ibnu Umar, daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khaliful mushrikina. Manzon Allah ya ce ku saba wa mushrikai. Yan demokradiya mushrikai ne, saba musu zaka yi, ba ka shiga gyara ba. Yan ɗarika mushrikai ne, saba musu zaka yi, ba ka shiga gyara ba. Yan shi'a mushrikai ne, saba musu zaka yi, ba ka shiga gyara ba. Duk wani batacce saba masa zaka yi kai tsaye, ba maganan ka shiga gyara addinin musulunci. Manzo Allah ya ce ahful shawariba wa auful lihya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku rage gashin baki, ku saki gemu ya sakata ya wala. Yau da sunan wai kai jami'in tsaro ko kuma ka samu aikin banga, ko ka samu gadi a gidan kaji ko kamfani, kana da gemun ka masha Allah, so da za a baka albashi. Wani ma 5,000 ake bai, sai tsabagen takaici da bacin rai. Ko miliyan 100 ake baka, aka ce wai ka je ka asa gemu wajen zaka sa kai jami'in tsaro ne, na rantse da Allah kana cikin bala'i da masifa. Ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne, babu wata uzuri da zaka je ka aske gemu kirikiri sai a ce ka babbashin baki kamar wani John Hitler. Kowa san John Hitler ai. Manzo Allah ya ce a aske, John Hitler ya ce a bari. Manzo Allah ya ce a bar gemu, yan demokradiya su ce a share gemu. Kuma ka musu biyayya, dan me ka musu biyayya? Tilasta ka suka yi? Wallahi ba tilasta ka suka yi ba. Ka musu biyayya saboda ƴaƴan canji da za a baka ne. Babu wani uzuri. Saboda ƴaƴan canji da za a baka ne. Kana so ka samu aiki, kana so ka shiga mota mai kyau, ka sai gida mai kyau, ka ci abinci. Shi yasa ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ku gamu da Allah a kabari. Kana zuwa kabari za ku haɗu da Allah, za ka yi bayani. Haka hadisi na gaba, wa an Abi Umama radiyallahu anhu radiyallahu ta'ala anhu qala, hadisi ne biyu daga Abi Umama yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala mashakhatin min al-ansar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya fito cikin mutanen Madina tsofaffi, bidin lihahum, sai garge musu gabaki ɗaya me yayi furfura, yayi fari. Faqala, sai manzon Allah ya ce ya ma'ashar al-ansar, ya ku mutanen Madina, hammiru wa saffiru, ku rina gemunku, ku sa masa ja ko ku sa masa me yalo. Saboda me yasa? Ya ce wa khalifu ahlal kitab, domin su ahlal kitab ba haka suke ba. Su Yahudawa idan gemun su ya fari, baki suke sawa su mayar da shi. To shi kuma manzo Allah sai ce me a sa me ja da wannan. Ku duba fa, rinin gemu ma fa sai manzo Allah ya saba musu rinin gemu. To ya aka yi kai suturanka irin nasu? Ya aka yi magananka irin nasu? Ya aka yi tunaninka irin nasu? Ya aka yi aurenka irin nasu?
Ya aka yi karantarwanku irin nasu? Komai nasu muke yi, ba maganar mi namu, ba maganar mi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ku saba musu, dole sai ka saba ne fa. Wallahi in baka saba ba a lahira tun aka bari za ku haɗu. Ko me kan suka baka a duniya wallahi kai asara. Qala fa qulna ya rasulullah inna ahlal kitab yatasarwaluna wala ya'taziruna. Suke cewa manzon Allah su Yahudawa sun kasance inda suke sa suturansu ba kamar yadda musulmai suke sa nasu ba. Su suna sa riga ne kamar zubi ɗaya haka ga baki ɗaya, ba sa sa izar. Sai manzon Allah ya ce faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tasarwalu wattaziru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ku sa ga baki ɗaya guda biyun, dan me? Dan ku saba wa Yahudu wa Nasara. Babu rukusa, ba inda aka ce kai shiri da su. Wa khalifu ahlal kitab, manzo Allah ce ku saba ma Yahudawa. Qala fa qulna ya rasulullah inna ahlal kitab yatakhaffafuna wa la yanta'iluna. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam fatakhaffifu wanta'ilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka ce Yahudawa ba sun kasance suna sallah amma ba sa sa me? Ba sa ta sa takalmi. Wasu malamai suka ce wani ana tawilin shi sallah ne, in suka zo sallah ba sa sa takalmi. To sai manzo Allah ya ce ku saba musu, ku yi sallah da takalmi kuma ku yi sallah me ba takalmi. Wannan fa shine manzon Allah fa, wannan fa shine addinin da aka zo da shi ba. In ka ga Yahudi a hanya, kaga arne ko ga mushriki, kaga yana murmushi, kai ka daura fuska, kar ku kamace ce shi a komai. Ko munna kaga yana, kai ka bata rai, yana dariya ne, kai kawai mutake fuska abinka. Dole sai ya san kai makiyin shi ne, kai ba nashi ba ne. Wannan shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabata aka jefa Yahuda ko zama suke kowa sai da manzon Allah ya saba musu. Za ku zo ku ji da kansu suke kuka, suke cewa kai shi fa wannan mutumin ya zo fa komai sai ya saba mana ne fa. Kai dan Allah yanzu arna suna faɗan wannan abu akan mu yau? Duk an yi maja, duk an haɗe an zama ɗaya. Takaici wani a gidansa ma yaransa ba zai iya yaransa ba, yaransa fa, yaransa bai rabe ne, bahaushe ne, banife ne, fulatani, ba za a iya a cikin gidan ba. Sai tsabage mutuwar ƙwaƙwalwa. Yaren wa za a yi? Yaren ahlul kitab Yahudawa. Gidansa ne fa duka yare suna da yare fa, amma sai je ɗauko me? Sai ɗauko turanci. Da shi da yaransa da matansa duka turanci ake yi. Saboda kai da cewa turanci ya fi yarenka. To bai ishe ka takaici da bacin rai ba? A ce katin aure na gayyata da ake yi, dama Yahudawa ne, arna suka fara yi, ba musulunci ba ne. To amma a bar shi ma a haka kun je kun yi, to wai ba ka sa da Hausa ba, za ka sa da Hausa ba. Kano fa kake fa, Kano wa ke jin turanci a Kano? Kano fa kake, wata da a cikin ƙauye a Kano akwai wanda suke jin turanci? Wa ke jin turanci a Kano? Mutane nawa? A ƙauye wata la za ka je fa. To wai sai in zai kuma wanda zai tura makatin fa ɗan uwansa ne fa, kuma wallahi wata ko turanci ba sa ji duka guda biyun. To wai amma sai an sa turanci saboda mutuwa me ƙwaƙwalwa. Shi na ganin idan ya sa yaren Hausa ko ya sa Fulatanci ya yi me, ya ci baya. Suka yaƙi tunaninmu, komai namu ba shi da kyau. Wane ne mai kyau? Nasu ne mai kyau. Ku duba yanzu inda ake biki, Yahudawa arna suke shiga cikin hall, mata da miji, amarya su zo su yi. To yau ya muke ciki? Ba bikin da ba a yi, a ƙauye ne, a birni ne, dole sai ta yi ta shiga irin na me, na arna. Har yanzu dai muna ɗan sa hula da kaftan ko? To amma nan gaba za a koma sa suit ɗin nan, sai an sa suit ɗin nan. Masu kuɗi da musu suna sawa. Yanzu ba a fara auren zobe a Kano ba ko? An kusa. Ba wai masu kuɗin ba fa, talakawan yanzu sai sun koma suna auren zobe. A gaban baban da maman zai sa mata zobe, ya sa mata kek a baki. An kashe kwakwalwan. In ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam astira yana saba ma Yahudawa, to kai ya aka yi a abin da ya shafi addinin kama irin nasu kake? Ina za mu je da wannan? To lokacin kuwa da ka ajiye naka wayewan kake kokoyan wani ba, ka dimmai da kwakwalwan, ka kashe kwakwalwan ka ne. Shi yasa abin har ya cuce mu a rayuwarmu na duniya, ba ma iya kere-keren komai.
Me yasa? An riga an duwa ƙwallon ko abu kai in aka ce wani abin na ƙasan waje ne, to yafi me? Yafi kima, yafi daraja. So su ga sun sayar da ƙwallon, sun ce nasu ne, nasu ne, naka fa ba naka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ku saba musu, ko ku dinga sallah takalmi. Shi yasa ya halatta kai sallah, sunna ne ma. Bai kamata ce a rayuwanka har ka mutu baka taɓa sallah takalmi ba, bai kamata ba. Ya kamata a ce ka sami, ka samu kwana 2 ko kwana 3 ko a gidanka ma, ko a gidanka takalmi da ka san wanda ake sawa. Ai ba ka shigo takalmi mara kyau ba a ciki ko? Dole za ka shigo takalmi mai tsafta. Ka sai slippers mana mai kyau, kana zuwa masu ko a masallaci ne, ko ka sa a hammata. In ka takalmi ka sai ka cire slippers ɗin nan fa ka sa, in ma canvas ne duka su ya zama yana da tsafta, yana da neat. In ka sa a kafe ladan ba zai waske maka mari ba, hankali kowa ya kwanta, kai sallan ka kai sunna. Saboda su Yahudawa ba sa yi. Kai a fa musulunci fa ka saba ba Yahude ka bata masa rai, daɗi lada aka samu fa. Manzo Allah ya ce aka zo sallah aka ce wala dallin, manzo Allah ya ce ku ce amin da ƙarfi, domin Yahudawa suka ci ransa yana ɓacewa. Eh, ransa yana ɓacewa. Manzo Allah ya ce ku dinga yawaita sallama a cikin ku. Ka duba in akwai arni a kusa da kai, kullum zai ji kuna sallama, aka ga ran shi fuskan shi yana canjawa. Ka dinga yawaita sallama malam. Amma ina ba mu da yanci, mun koma bayin su. Qala fa qulna ya rasulullah inna ahlal kitabi yaqussuna athaninahum wa yuwaffiruna sibalahum. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, Yahudawa suna me? Suna sakin gashin baki, suna tarawa, amma suna yanke gemu. Kaga ka samu gemu, kana gemu wata kana Abuja, kana wani office ko kana samun dan kuɗaɗen ka, to in ya zo dole ka asa gemu sai ka yi ta inna in albashi. Gemu in albashi shi ga ɗan nan ɗan siriri haka, ɗan nan siriri na nan gyara shi, ba zai wuce haka ba. To haka Yahudawa suke, za su bar gashin baki sai su me dinga rage gemu. Faqala nabiyyu, sai ga abin da annabinka ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ussu sibalakum. Manzon Allah ya ce ku saba musu, ku rage mai gashin baki ne. Ba a so ka zo ka asa gashin baki ga baki ɗaya, domin gashin baki musamman ga saurayi yana ƙara masa kyau. To shi za ba a so ka zo ka aske ga baki ɗaya, ka rage. Sai manzon Allah ya ce wa waffiru athaninakum. Sai manzon Allah ya ce ku cika me, ku cika gemun ku. Kowa ya saki gemun shi saka ta ya wala. Gemun ka in zai kai nan ka ƙyale shi. Kuma gemu yana farawa tun daga nan nan zuwa nan, duka shine gemu. Sakewa za ka yi, ba ruwanka da shi. Haka Allah ya so ya gan shi. Wasu na cewa ai nan yana kawo ƙura, ƙyale shi. In ka fara aske wannan ne ma yake tara ƙuraje. Ka ƙyale shi haka yayi duk inda zai tafi ya tafi. Kai yanzu tsakaninka da Allah a lahira fa in ka mutu da wani sunna kake zuwa kabari? Sunan gemu ne fa. Ba malamin da ya sai zo wankan gawan ka ya aske maka gemu. Da gemu za a kai ka kabari da sunna. Amma ka yi ka samu mala'iku alaman kai bai hude ne ko? Ka ji da gashin baki babu gemu. Za ka yi musu bayani. Wa khalafu ahlal kitabi. Manzo Allah ya ƙara jan kunni ya ce ku saba wa Yahudawa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa khaliful Yahuda fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku saba me Yahudawa, hadisin dazu, wanda ba sa sallah a takalmi. Sai mala ya ce abu na gaba, thaniyan annahyu an mushabahati ahlil jahiliyyati fi ahwa'ihim bi sighatihi. Wannan zai yi magana akan hani cewa mutum ya dinga kokon Yahudawa ko mushrikai ko jahiliya. Na ka ce jahiliya ana nufin kafirci, shirka. Mutum ya dinga me, ya dinga kokoyon su a cikin mai al'amarin da suke yi. Wannan fa nassi ce fa, ayoyi ne suka suna jan kunnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka ce khitabu li rasulillah, kitabu li ummatihi. In aka ji ana magana manzon Allah kakkai kaza kai kaza, da wa ake? Da al'ummansa.
Saboda haka ba a koyan, ba a kamanceceniya su a komai. Abin da ya shafi addini ne, abin da ya shafi al'adansu ne, ba a yi. Yace kama ja'at al-adillatu sariha fi amri bi mukhalafati ahli jahiliya, faqad ja'at aidan sarihatan fi nahyi an mushabahatihim fi ahwa'ihim bi sighati nahyi al-haqiqi haqiqati la taf'al. Ita siga ta zo ma ce kada ku koyi su ma, ta zo da siga ce ma siga ta haƙiƙa, la annahiya, kan ma kai ne kawai. Wa min hadhihi al-adilla, kaɗan daga cikin su akwai qauluhu ta'ala wala tattabi ahwa'ahum. Allah yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada ka bi me san zuciyoyinsu, amma ja'aka min alhaqqi, akan abin da ya zo maka na gaskiya, ga abin da musulunci ya zo da shi, kakkai da ka bi abin da ahlul kitab Yahudawa suka zo da shi. Idan kai ba, wallahi ka yi asara, kuma za ka fita a musulunci, kuma za ka samu masifa a ran tashin kiyama. Kuma ba abin da Yahudawa, ba abin da duniya fa za su baka sai menene? Kuɗi, mata, yara. Ko lafiya ba sa iya baka, domin lafiya yana hannun waye? Yana hannun Allah. Za su ba kuɗi ne dai da mata da yara, ka ji ka more, amma a ƙarshe fa ka yi asara duniya lahira. Yawancin mutane ba san girman lahiran ba ne. Inda ka san girman lahiran, ko miliyan 100 za a baka a ce wani a sage mu, ko gashi ɗaya ba za ka cire ba, gashi ɗaya ba za ka cire ba. Inda ka san girman lahira ba, ka san abin da Allah ya tanada maka. To amma da ke mutane da yawa sun jahilci Allah, sun jahilci lahiran gabaki ɗaya. Yana ga duk abin da ake faɗa game da aljanna da wutan jahannama, yana jin me tatsuniya ne kawai. Amma abin da yake ga na duniya fa, wannan zuciyar shi ta haɗu da ita. Wa qawluhu ta'ala wala tattabi ahwa'ahum wa hadharhum an ay yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilayka. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadda ka bi son zuciyoyinsu, kuma ka me ka nisance su, saboda kar su fitine ka daga cikin abin da aka saukan maka. Manzon Allah fa yana jin tsoron fitina fa, saboda lokacin da manzon Allah ya zo da addini, abin duniyar ta yi zafi ne, bala'in yau daban, jarabawan yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Har manzon Allah ya fara so ya karkata, yana so dai a yi abin nan. Ina Allah ya ce wallahi in ka kuskura ka karkata ko da kaɗan ne, wallahi sai mun ninka maka azaba duniya lahira. Da manzon Allah yake yi. To kai kake gani yau? Kana ganin kawai a bi su dai a musu biyayya, su suke da ƙarfi, su suke da makamai, su suke da daula, su suke da kaza, su suke kaza. Manzon Allah ya zo fa lokacin da akwai mai daular Rumawa da Farisa fa, amma manzon Allah bai ce ba mu je mu ɗauko tsarin su mu amfani da shi ba. Aika musu wasiƙa yake, ku zo ku shiga musulunci ku samu tsira. Duk wanda yake shiga musulunci manzon Allah ya tura a yaƙe shi. Ba ka zo zaman duniya ba ne fa, duniya ba ka zo zama ba ne. Yanzu da za a tambaye ka waye kakanka na uku, ka san shi? An manta da shi. Na rantse da Allah, ko kai ko ka so shekara 100 sai an manta da kai. Ai 100 ma yawa, 50. Musamman ka zo duniya a gudu ka tafi a gudu, ka zo a guje ka tafi a guje, shine ka zo kawai ka tara 'ya'ya ka ci abinci ka wuce. Ba kai wa addini komai ba, shi kuma Allah ba zai bar abatanka ba. Kana mutuwa ka mutu kawai. To wannan ba asara ba ne? Ka gama cin abincin ka zama dabba akuya kenan, ka ci ka mutu, shikenan sai me? Ba ka da rayuwa mai kyau a lahira gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya ja masa kunni. Ka daure ka tsaya, daurewa ake yi. Na rantse da Allah jama'a, in dai za mu yi addini na gaske ko, wallahi tallahi ruwa sai ya gagare mu. Ba wai ka zauna ɗaki ba ne ka sha AC ka ɗauko waya kana shiga Facebook da waye, ƙarya ne, ba addini kake ba. Na rantse da Allah, in za ka yi addini irin na manzon Allah, wallahi tallahi ruwa sai ya gagare ka mai daɗi. Ai tunda manzon Allah ya zo da addini ya shekara 2 a cikin masifa, jarabawa, sai ta kai fa mutane ‘ya'ya da yara suna cin ganye saboda wannan addinin fa. Kai kuma kana cin kajinka ka cimfiye kafa a AC, kuma kana tunanin addinin musulunci kake yi. A addinin Amerika da Faransa kake yi, ba na musulunci ba ne. Amma na musulunci a so da lokacin da za ka yi sai an yaƙe ka, dole ne ai sai an yaƙe ka, ko me kake da shi sai an yaƙe ka.
Ba kai manzon Allah daraja sai da aka yaƙe shi. Me yasa? So da ya zo ya ce ba zai bi su ba, saba musu zai yi, addini zai yi. Ba su suka biyo manzon Allah ba? Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo, in kuɗi kake so za mu baka, in mulki ne za mu baka, in mace kake so za mu aura maka wata kowa kyau a cikin Qurayshawa, in mulki ne kana son wani kujera a cikin majalisa za mu baka. Dan fa mutane suna tunanin wai lokacin manzon Allah babu gwamnati ne fa. Babu wata al'umma a duniya sai ta zo da gwamnatinta. Kuma al'ummomin baya gwamnatin baya ya fi na yanzu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah sako da ya kul ya ayyuhal kafin bara'a baran baran ba ma mun sassauci ba, an ce kul ya ayyuhal Quraish, ku Quraisha a'a ba za mu yi haka ba, a'a ku kafirai ba zan bi ku ba. Ka tunanin lokacin manzon Allah akwai sahabbai da yawa ne? Ya fi ka cikin wahala lokacin. Lokacin da ake kama sahabi a masa bulala a zane, a kama wani a kashe, amma ya ce ba zan bi ku ba kafirai, ba zan muku biyayya ba, addini na zan yi kuma ba ni ba ku. To kai kana tunani yau ka zo ka faɗa wannan yau da mujrimai suka yawa, daman da su fara yaƙan ka su waye? Malaman ne. Malamai su fara yaƙan ka, su ce to wannan ya zo da rigima, ya zo da fitina, bala'i zai jawo mana. Sai ka tambaye shi ko manzo Allah me yayi? Shi ma manzo Allah fitina ya zo shi, bala'i ya zo da shi. To wannan shine, in dai za a addinin baka zama a AC, wala baka shan ice cream ka dinga ɗauko waya kana laza zai, wallahi baka isa ba. Ko wasu sun riga sun gama da kai ne, in an kira sallah ka je kai dungura kawai, to sun san ba ka lada. Akwai kiyayya fa tsakaninmu da su fa. Wadda kathirun min ahlil kitabi ko cikin suratul baqara, tuntuni fa da yawa daga cikin Yahudawa suke alƙawari sai sun mai da mu mai kafirai. Me yasa? Sai da addinin ya zo sun ƙi shiga, kuma sun san addinin gaskiya ne, to gwara kowa ya rasa. To sai aka kawo demokradiyya, aka san cewa in dai za ka yi demokradiyya ka zama arne. To amma sai aka ce ka je ka yi sallah, ka je ka yi me, ka yi azumi, ka ba da zakka, ka je aikin hajji. Sun riga sun cire asalin musulunci sun baka koko ne yanzu, baka da amfani, baka da komai. So da kai da Yahudawa amma ba ya bambancewa, da kai da arna da mushrikai ba ya bambancewa. Kuna tare kuna shan hannu, wata lama makocinka ne, wata lama zama kuke kullum, wata baka da abokin shawara ma sai shi. A ba addinin musulunci kake ba, ka je ka nemi addinin da kake. Wa qawluhu ta'ala, Allah ya ƙara cewa falidhalika fad'u. Allah ce manzon Allah ka ci gaba da addu'a, wastaqim kama umirta, ka tsaya babu shekin kab, babu me, babu mujamala, babu karkatawa. In duk duniya su zo Najeriya duka kai kaɗai ne ka rage mai imani, to sai dai ko su kashe ka. Ba ka zuwa ka ce a ai an ƙwace matan shi, an kore shi wajen aiki, yanzu shi bala'i ta masa ya zai yi, to sai ya koma daji can ka zauna kai kaɗai ka ci da addininka. Amma an ka kuskura saboda tsoron abin duniya ka zo kai musu biyayya, an ta misluhum, kai ma kafiri ne irinsu, babu wani magana, babu da musulunci. Babban za a addinin fa ma gaya muku akwai wahala. Wastaqim kama umirta, ka tsaya kamar da Allah ya maka me ya umarce ka. Wala tattabi ahwa'ahu, ba a musu biyayya, kakkai duka musu biyayya, babu, ba kai ba su kawai. Na ga muku dole sai bai huɗu ya san kai ba irin shi ba ne, dole sai ya san kai me, kai makiyinsa ne. Ah, ba cikin Qur'ani Allah ke ba mu labari ba, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana wucewa, kamar suratul qalam ne ko, ya ce suna hararan manzon Allah kamar zai mutu, hararan shi suke yi saboda ya ƙi bin me, ya ƙi bin addininsu. Amma kai ne yau zaka je America ta kira ka, sai tsabagen lalacewa da renin hankali, wai sai aka kawo wata abu daga America, wai kai ne shugaban zaman lafiya na Afirka na Najeriya, sha sha sha, sai ya watsa baki, wai sai a ɗauko hoto. Ha ba malam, ƙarya kake wallahi. Kana addini bai hude ya yabe ka? Kana addini gwamnati ta zo ta yabe ka? Gwamnatin demokradiyya ta yabe kana addini? Baka shirya, baka san me kake yi ba. Dole sai ka ji faya ko ta ko ina kawai.
In aiki kake yi, a kulle aikin. In aure ka nema, a hana ka. In gidan haya kake yi, a je a kore ka. Sai an maka wannan in fa addinin musulunci za ka yi. Kai in akwai mai baka ruwa a goma, sai an je an zuga shi ya rufe famfon ruwan. Dole za a yi maka haka. To kai kuma kana tsoro kar ka rasa wannan, gwara ka zama kafiri irin su ka ci da musu biyayya. Wa qawluhu ta'ala thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Allah ya ce manzon Allah sai muka ɗaura ka akan me? Akan shari'a. Yau ba shari'a muke cewa ayi ba, sai ka ji musulmi ya tashi za a kawo masifa, arne ne. Shari'a manzon Allah aka saukar da shi, aka ce ga shari'anka, fattabi'ha, kabita, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ce kada kuskura ka bi shari'an waɗanda ba su sani ba, waɗanda ba su sani, jahilai su ne 'yan demokradiyya. Duk wata shari'a wacce ba ta Allah ba jahila ce, jahiliya ce. In ka bi ta wallahi ka zama arni irinsu. Dole sai ka zo ka bi Qur'ani da sunna. Amma dai ba ka ci kaji ba, ina dai ƙara gaya maka ne. Ina so ka je gida ka je ka auna rayuwar duniya ko na lahira. Duniya za ka yi, lahira kake so, to za ka sha matuƙan wahala. Eh, wa zilzilu ko zilzalan shadida. Sai aka girgiza mutane malam, ka ji annabi ya ɗaga hannu, sahabbai suna ɗaga hannu, mata nasrullahi, Allah ya shi za ka ba ɗauki. A daɗi suke ji. Manzon Allah sai da aka shekara wajen 20 ba a ci an ƙoshi ba fa. Shekara 20 sai da aka gama fatuhu Maka fa, aka tafi yaƙin Hunain fa, kafin fa aka samu abinci sahabbai suka ci mai aka ci aka ƙoshi ba. Amma kafin nan sai dai a je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwana 2 kwana 3 babu a ɗaurawa. Abu Hurairah ya ce idan yunwa ta yunwa sai ya ɗaura dutse aina a cikinsa. Shi Abu Hurairah mai addini yayi? Abinci ba sai dai sa dutse. Shi yasa ka duba ka riƙe wannan fiqihu, fiqihu ce mai kyau. Idan yunwa ta maka yunwa kana daji zaka mutu, ko kuma zaka yi addini yan demokradiya sun kore ka, ba inda zaka yi, ba inda zaka shiga, yunwa ta yunwa sai ka ɗauko dutse ka bismillah sai ka ɗaura. Haka sahabbai suka dinga yi. Ba a ci a ƙoshi. Saboda dole ne, sunna ce ta Allah. In dai za mu yi addini sai ya jarabce mu, kuma zai jarabce ne ga za mu yi haƙuri ko ba za mu yi haƙuri ba. Ka san shi wani ana samu yana ganin kuɗi tana shiga tana fita, to zai zo fa ta addini, za ka ta ganin murmushi. To lokacin da hanyar samu ya daina zuwa fa, a wala ba zai yi ba. Sai an jaraba mu, dole dole sai Allah ya jaraba. Ya ga me? Ya ga daga gaske kake ko kuma wasa kake yi. Saboda haka wannan shine gaskiya jama'a. Maganan wani rufa-rufa ko a zo a shiga ko a sassauta, wannan ba addinin da manzon Allah ya zo shi ba ne. Wannan addini 'yan duniya ne, masu neman duniya, masu son duniya. Suka ƙirƙiro wannan saboda su ci duniyansu, su ruɗe da jahilai. Dan dai ba su yasa ma su ce su Allah wayo ko yaudara ba, suna yaudaran kansu ne. Malam ce fa fi hadhihi al-ayati nahyun min Allah ta'ala li nabihi sallallahu alaihi wasallam an yattabi ahwa alladhina la ya'lamuna. Yace to kaga a wannan ayoyi Allah yana mai hani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ya bi hanya, kai ya bi shari'an jahilai. Duk wata shari'a wacce ba ta musulunci ba sunanta me? Sunanta shari'a ta jahilai, ba a bi. Manzon Allah aka ce kar ya bi. Malai ce wa qad dakhala fi alladhina la ya'lamuna kullu man khalafa shari'atahu. In ya'lamu din duk wanda ya saba wa shari'a manzon Allah yana cikin me? Ya la ya'lamuna, ba su sani ba, jahilai ne. In ka bi shi kai asara. Yace wa ahwa'uhum huwa ma yahawunahu. San zuciyar suna abin da suke kagowa sai da san zuciya. Idan ko san zuciya ita ce san duniya. Duk inda za a bi duniya Yahudawa suna yi, in aya za a canja a canja, in ma me za a canja a canja, dole sai duniyar ya me ya samu. Kamar da yau malamai da yawa suke yi, malamai izala in an zo campaign, an zo siyasa ko sai a hau mumbari a jawo ayan Allah fa, ayan Allah ta yi nan, fasan da za a yi fa ya yi nan. To wani yana cikin me? Yana cikin aikin Yahudawa da suke yi, shi ma ne ya ɗauki rabansa a ciki. Sai mala ya ce wa ma alaihi mushrikuna min hadihi zahir, da kuma abin da mushrikai suke kansa, allazi huwa min mawjibati dinihim albatila wa tawabi zalika, fahum yahwawunahu Wa muwafaqatuhum fihi ittiba'un lima yahwawunahu. Yace to musu biyayya shine musu biyayya akan me? San zuciyarsu. Wa qawluhu ta'ala ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Allah yake cewa sahabbai ku daina cewa ra'ina. Ra'ina wata kalma ce wacce take da harshen da mu ake cewa. A larabci suka ce ra'ina kamar ɗan dakace mu. A wajen Yahudawa ba kamar zagi ne. To sai sahabbai suke faɗa a farkon musulunci, sai Allah ya ce ku ƙara faɗa. Ku dinga cewa me? Unzurna wasma'u, ɗan dakace mu. To ku ga idan har magana ya zama magana an ce kakkai irin nasu, to me kuma za a ce kai irin nasu? Sai a ce ku gwamnati irin nasu? Sai a ce ku yi shari'a irin nasu? A wannan hankali ba zai ɗauka ba. Malai ce qala Ibnu Kathir, Ibnu Kathir yake cewa rahimahullahu ta'ala, naha Allahu ta'ala ibadahul mu'minina, Allah ya hana bayansa muminai an yi tashabbahu bil kafirina, si kamaceceniya da waye? Da kafirai. An hana a musulunci, an hana fi maqalihim, abin da ya shafi harshen su da yadda suke magana, wa fi'alihim, da ayyukansu. Duk wani aiki da kaji an ce nan aiki, ba fa ana nufin sana'a ba, a aiki irin al'ada, irin inda suke gudanar da rayuwarsu shi ake nufi, da kuma maganganunsu wanda zai shafa irin addinin da irin abin da suke faɗa. Haramun ne, Allah ya hana ka. Me yasa za ka yi to? Sai da a baka kuɗi ka yi aure, a baka kuɗi ka taya ka ji daɗi, shine kawai hujjanka. Baka da wata hujja ne wa Allah kafirci, baka da wani hujja na bin Yahudawa, baka da shi da ya wuce me? San duniya. Shi yasa ina ta gaya maku, ka je ka ɗauki tarihin Abu Talib, ka auna kawai da rayuwanka, za ka gane babban hatsarin da kake ciki. Ka tsaya kai addini, ko me zai same ka ya same ka. Annabi Musa da Fir'auna, Fir'auna da ya hana addini yanzu yana ina? Ya mutu. Addini ya mutu? Bai mutu ba, shi muke har yanzu. To haka duk wanda zai ce zai hana addini mutuwa zai yi. Yasa mun je akwai wani tsoho a wani duk furfura a cikinsu. Gwamnati tana da ƙarfi, dole abu dokan gwamnati, sai ce dole abu dokan Allah. Sai suka shiru, duk ya tsufa fa da Allah. Ce kai da Allah duba wannan, kai yanzu kake kusa da rami ma sai na zo ina kula kama. Ka tsufa baka san kai hankali ba. Ana maganar shari'an Allah, ana maganar dokan Allah, kana maganar dokan gwamnati, dokan gwamnatin banza da wofi. Mece ce gwamnati? To ma gwamnatin Najeriya gwamnati ce? Kai yanzu in aka ce yanzu ka zo gwamnatin Najeriya gwamnati ce? Ai ta wani malami ya ce wala ko akuya aka sa mata baki sai ta san wannan ba gwamnati ake a Najeriya ba. Wai to wai tsoratawa suke so su yi, wai mu suke so tsorata wai da gwamnati. Sun manta mun kai tarihin waye gwamnatin Fir'auna, ko mun ga ta wuce. Abu Jahal suna ina? Sun wuce. Kai ma za ka wuce tsoho, tafiya za ka yi, kuma za ka yi tafiya ta asara. Sai za ba ka tsorata mu da gwamnati, gwamnatin banza, gwamnatin wuri me za ta yi? Ƙarshe me za a maka dai? Ƙarshe menene? A kashe ka ne fa. To lala an ba su kashe ba za ka mutu ko ba ka mutu ba? Yanzu mutane suka mutu a daji, addinin suka yi a kashe su, lokacin su ne ya kashe su. Shi sa babu wawanci ka ji wai mutum wai yana tsoron mutuwa. Kai ka taso baka karanta kullu nafsin za'iqatul, har a status ake sawa ko baka san ma'ananta ba ne? Ka ana nuna maka cewa ne la mahalla kowa sai ya mutu. To sai ka yi ka zaɓa kai a wani hanya kake so ka mutu, shikenan kawai. In a hanyar demokradiyya ne bismillah je ka mutu. Fir'auna ma ya tafi, kuma wallahi waje da za ku tashi. In a hanyar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai ne, ka bi ka mutu, ba kai asara ba. Ba kai asara ba, wai aikin banza manyan mutuwa. Ita mutuwa ba ko a ina za ka yi ta. Tun yanzu ga maka zaɓa ma kanka rayuwa a ina za ka mutu. A shari'ar manzon Allah ko a shari'ar demokradiyya sai ka zaɓa. In demokradiyya je ka ci wa dai su Ƙaruna sun tafi da su Hamana duk sun tafi, wallahi sai ka tafi. Shi yasa an ka so ka ji ƙarfin imani malam, ka je ka tarihin waye saharatu fir'aun, Annabi Musa.
Lokacin da ya zo za a yi muƙabala nan da wannan masu tsafi, me ya faru? Lokacin da suka yi imani suka yi sujjada, qalu amanna bi rabbil alamina rabbi Musa wa Harun. Take suka ce mu mun imani kawai ga Allah. Qala amantu lahu qabla an adhina lakum. Yanzu sai ku imani, ka ji wasu an nemi izinin shi ma za a imani. Ku duba fa, jiya da daddare, jiya da safe, yau da safe fa suna bokaye, mushrikai, arna. Amma ana yi a cikin minti nawa suka dawo muminai. Kuma imani inda za a raba mana duniya yau sai ya ishe mu. Imaninsu da suka yi sai ya ishe mu. Suna imani, Fir'auna ya ce wallahi sai na muku azaba, sai na ga da azaban Allah da azaba na wanne ya fi. Ya ce sai na tsiye ku a cikin bishiya dabino, ko ku dawo addinin musulunci, ko ku dawo addinin Fir'auna. Jiya fa ya ce musu zai ba su mukami a gwamnatinsa, amma yau da suka shiga musulunci fa kun ga kiyayya ya shiga ko? Haka take, sunna ne. Jiya suna tare suna cewa la ilaha illallah fa sai kiyayya. Wallahi idan America, Faransa ta san ka faɗa la ilaha illallah da gaske, to ranar kun kulla kenan. In dai ka faɗa da gaske. Me suka ce Fir'auna? Suka ce faqdi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi al-hayatid dunya. Suka ce duk abin da zaka yi ka je ka yi, ka kashe mu ma ka kashe mu iyalin rayuwar duniya ne kawai. Mu kuma za mu je mu haɗu da Allah masoyin mu, ya ba mu lada akan abin da muka yi, yafe mana. A ka yi wannan imanin kuwa yanzu? Kama gwada in shinkafa ka kwana 3 ta ƙare, ka fito ka ba da haƙuri, ka ce wallahi dai sharrin shaiɗan ne, a taimaka haƙuri, ka dinga rubutun leta application kana kaiwa da kai aiki. Su kashe su aka ce za a yi a wajen, kuma ka san waye Fir'auna ai, ba sai an gaya maka ba. Kashe su za a yi a wajen, wuka suke gani. Inda kai suka ce ad-daruratu tubi ma'zurat ko ka ta kawo hujjoji, ka ce ai kaza da uzuri waye da waye. Ina suka ce Fir'auna yi abin da za ka yi. To tsakaninka da Allah yau ina suke? Suna aljanna. Ina Fir'auna? Yana wuta. To ba shi mun banza baka ce aka tsorata wai mutum da mutuwa. To shi ba dama asali mai tauhidi, mai tauhidi, ba mutuwa ya sa sahabbai suke iya fita yaƙi ba. Akwai wani sahabi a yaƙin Uhud fa, ta rikice ta rikice, mutane suna gudu, ya tara sahabbai, Anas ya ce kai shi kuwa ya ji ƙarshen aljanna a bayan wancan dutsen. Da Allah yana tsoron mutuwa, yana son duniya, zai iya fita? Ƙarshen aljanna yake ji. Ya ce sahabbai ku zo mu je. Me muka fito ni ma? Suka ce shahada. Ya ce ku zo mu je. Kuma ya je a kashe shi, yanzu yana aljanna. Dan Allah da ya gudu ya koma gida, har yanzu yana nan? Baya da ya riga ya mutu. Kai ma zai ka mutu, dole sai ka tafi. Dole ne, babu makawa, dole sai ka mutu ne. To kawai shi yawon da muke baka lissafa akan me kake so ka mutu. Akan me kake so ka mutu? Ta yanzu zaka iya auna ma kanka. Akan addini kake so ka mutu, ka je ka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga hanya, amma fa akwai jarabawa, akwai wahala. Eh, babu duniya a cikinta. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah da ya gama halittar aljanna wutan jahannama, sai ya ce mala'ika Jibril je ka leƙa wutan jahannama ka gani. Yana zuwa sai ya ga wutan jahannama ta ɗau zufi, ga zafi, amma sai Allah ya sa ya kewaye ta da abin da zuciya take so. Wallahi da mala'ika Jibril da sai ya ce Allah ina tsoro babu wani wanda zai tsira sai ya shige ta. Me yasa? Rayuwar duniya ne, almalu wal banuna aka sa a wajen duka. Zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i, shi aka sa a ƙofar wutan jahannama. Mala'ika Jibril ya ji tsoro, ya ce babu wanda ya tsira, kowa sai ya shige ta. Allah ya ce je ka duba aljanna, na gama ginin aljanna, je ka duba. Ya ga aljanna da irin ni'ima da aka yi mata, amma sai Allah ya zagaye ta da abin da me rai baya so. Kada ya ce kai ina tsoro ba wanda zai shiga. Babu. Saboda haka ita aljanna an zagaye ta da abin da ranka bai so ne. Ita kuma wacce fa wuta fa an zagaye ta da abin da ranka yake so, kamar magnet aka sa. Kuɗi ne a bakinta, da kuɗi da gidaje da waye da waye su ne a wajen. To in su kake buƙata to kana ansa sai ka wuce.
Shi yasa Allah ya faɗa a cikin suratul Isra'il ko yake cewa wanda yake son rayuwar duniya ce sai masa me, wanda yake son gaggawa sai me gaggauto mishi da ita, sannan mu tsumbula shi wutan jahannama. Ka zo ka ce kai duniya kake so ko, to sai Allah ya baka ya gama ya saka a wutan jahannama. Lahira zaka nema, su masu wayau lahira suke nema, sai Allah ya ga dama ya haɗa musu biyu. Eh, ka sa zaka koyi zaka nema lahira, in Allah ya ga dama sai ya haɗa maka. In Allah bai ga dama fa, ranar da ka ce ka musulunta ka dawo musulunci ka bar demokradiyya, ranar za ka dinga ganin bala'i kala kala. Albasa sai ya gagare ka a gidanka, magi. In ka samu mace 'yar duniya ce ta me, ta kashe auren ta fita, a bar kai kaɗai, yaranka su watse, ko sallama ba za a ƙara maka ba, ba ka lafiya sai yake jinya kai kaɗai. Kuma haka Allah ya so ya jarraba gare ka su kake yi. Saboda haka wannan shine, ba a yi kokon Yahudawa da Nasara, zuwa za ka kai addininka ka bar addininsu. Malik ya ce fa hazihi ba'du adillati ala nahyi an mushabahati ahli jahiliya bi sigatihi. Nan an hana ka ka kokoyi duk wani mushriki wanda ba musulmi ba. Athalis bayanu su'ul aqiba man ittaba ahli jahiliya. Man ittaba ahli jahiliya. Nan kuma ayoyin da za mu kai yanzu za su kawo mana to me sakamakon mutumin da ya bi son zuciyar Yahudu wa Nasara, me sakamakon mutumin da ya bi arna, duk abin da suka kawo shi ya amsa, duk abin na addinin su shi zai yi kawai, saboda an ce shine wayewa, shine ci gaba. Kusan ba da abin da Allah ya kawo Buhari ba ya gasa wa 'yan Najeriya aya a hannu. Da ana ganin lokacin fa Buhari nan baka da kwalin digiri kai wane ne? Kai shara ne, bola ne. Da ana ganin nan shekara 10 da ya wuce ba ganin baka jin turanci abin kunya ne ko? To da Buhari ya zo ya gasa, kaga masu digiri PhD ba aikin yi, sai kowa ya watsar da turancin, kowa ya watsar da digiri ɗin ya kama gabansa. To amma da a ƙasar nan in baka jin turanci sunan ka me? Jahili. To amma yanzu abin ya fa canja, yanzu in baka jin larabci ne sai dai yara su maka dariya. Ba maganin turanci ba, an riga an canja zamanin yanzu, ya riga ya wuce wannan. Saboda haka za ka ji sakamakon ka kai da kai musu biyayya, kai da kake ganin ba ka yi saba musu saboda za su baka albashi. Kaga ku babu wani uzuri, kawai duniya ce, albashi ne kawai, shinkafa ne, shikenan kawai sa kai kafirci, ba wani dalili. Malai yake cewa laqad ja'at adillatu sariha fi bayani aqibati mukhziyati lati a'addaha Allah ta'ala liman khalafa amrahu. Allah ya tanada azaba da kaskanci. Baka taɓa sanin me ake kira kaskanci ba sai ka shiga wutan jahannama. Jawo ka za a ƙasa, fuskar ka ta baki, a jefa ka kamar Allah ba shi halicce ka ba. To dan Allah me maka, me wannan, me kai wannan? Wa tashabbaha bi a'da'ihi, kuma da wanda yake kokoyan makiya Allah. Duk wani mushriki a duniya, ɗan demokradiya makiya Allah ne. Hasali ma fada da Allah suke yi. Fada da Allah suke yi. Duk abin da Allah ya ce, duk abin da manzo Allah ya ce, su ce su ba haka ba. To wannan makiya Allah zaka ce musu biyayya? A ba, wallahi ƙarya ne. Yake cewa mimma yadullu ala shana'ati fi'l wa qubihi wa min hadhihi al-adilla. To wanda zai nuna maka mummunin aikin, babban laifi ne, babban zunubi ne a ce ga inda mutum ya koma. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'umma gabaki ɗaya cewa Yahudawa ba su taɓa yadda da kai ba. Duk wani wanda addinin ku ba ɗaya ba zai yadda da kai ba. Duk wani wanda aqidan ku ba ɗaya ba zai yadda da kai ba, sai dai a zama mai munahinci. Duk inda ka kai da sauƙaƙa wa 'yan ɗarika, in dai kana kafuta Tijjani da Inyasi har duniya ta naɗe, sai dai a zauna zaman siyasa. Duk inda ka kai sauƙaƙa wa ɗan Shi'a, a kafir yake kallon ka. Shi yana da wata wayo ce, yana da wata siga da suke cewa shine mai taƙiyya. Amma ba haka ba, kafircin da ɗan Shi'a ke maka kallo ya fi kafircin da kake mishi kallo. Kawai yana so ya jawo ka ne yake maka zaman munafinci.
To Allah yake ce manzon Allah yake ce ma Allah yake Allah yake ce manzon Allah ba za su me yadda da kai ba. Ba inda Amerika ta baka bashi, ba inda Faransa ta kira ka ta yabe ka. A'a, hatta tattabi'a millata, sai kai demokradiya. Kai yanzu a ce za a samu wata ƙasa a ce ba za ta yi demokradiya sai musulunci kai tsaye, ko kun san me za a mata ai. Amma duk ƙasar da gana ba taimako fa ana kaza ana kaza, tattabi'a millatahum, to ka bi me abin da suke so ne. Wannan shine kawai. Idan baka ba wallahi tallahi ba su yarda da kai ba, kuma ba su baka abin da kake nema ba. Qul inna hudallahi huwal huda. Allah yake cewa fa shari'a addinin musulunci ita ce fa shari'a. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi. Allah yake ce manzon Allah wallahi in ka kuskura ka musu biyayya bayan mun sauko maka da alkur'ani, malaka minallahi min waliyyu wala nasirin. To in muka kama ka muka tsumbula ka a wutar jahannama, duk duniya ba wanda ya isa ya taimake ka. Manzon Allah ake gama fa, da kai ake yi kai ma. Idan ka kuso ka bi Yahudawa, ka bi son zuciyarsu, ka bi addinin ka zama arne. In aka je lahira ba wanda ya sai taimake ka a wajen Allah. Allah zai jefa ka a wutar jahannama shikenan. To dan uwa, me na wannan ganganci ne ai. Wa qawluhu ta'ala wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina zalimin. Allah ya kace manzon Allah wallahi idan ka bi son zuciyar Yahudawa bayan Qur'ani ya zo maka, ka bi demokradiyya, ka bi constitution bayan ga Qur'ani a hannunka, na rantse da Allah kana cikin mushrikai, kana cikin azzalimai. Me za su yi maka? Me za su yi maka? Musulmai miliyan ne a Najeriya? Mu ce ba ma so shari'a, Qur'ani za mu yi amfani da shi, ko a mutu ko a rai. Daman dole za a mutu. To amma ina son zuciya ya ga mamaye son duniya, sha'awa ya riga ya mamaye zuciya. Ka fi yadda da duniya baka yadda da lahira ba. Ka ga duk lahiran tatsuniya ne, babu wata aljanna, babu wasu hurin in. Kawai kai yanzu 'yan matan kake gani a duniya su ne kawai. Shi sa ba za ka iya diddicewa ka tsaya ka ce sai ka kare addini ba, ba za ka yi ba, ba za ka yi saboda babu me, ba albashi za a baka ba, ba kuɗi za a baka ba, wahala za ka sha, shi za a baka so. Mala ce fa fi hataini ayataini tahdidun wa wa'idun shadidun li ummati an ittiba'i tara'iq al-yahud wan nasara. Wannan ayoyi suna kawo, suna jan kunni, kuma suna gaya mana narkon azaban da Allah ya tanada mana mu wannan al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan muka kuskura muka bi me, muka bi Yahudawa ba'da ma alimu min alqur'ani wa sunna, bayan ga mu da Qur'ani, ga mu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za mu bi sunnan wani, wani ma kuma kafiri arni? Ta yaya dan Allah? Kai yanzu baka ji wani abu a zuciyanka? Baka jin kaskanci a zuciyanka? A ce wai wani arni ne, arni fa kazami, wai shi zai ce ka ajiye Qur'ani, wai ya rubuta maka wasu takardu wanda shi za ka yi amfani. To lala, me za ka gaya wa Allah a lahira? Me za ka gaya wa Allah? Arne je rubuta ya kawo, kuma fa arnan ya ma mutu, ko kuma yana can garin su, kai kuma kana nan, kana nan. Ba ma ya ce ka rubuta ka bi, wai ka ajiye Qur'ani, kuma sai ka ajiye. Kuma in ce maka arne ne, ka ce kai ba arne ba ne. To wani musulunci kake? Amma ba zuciya, san duniya ya ga ya cinye zuciya. Wal khitabu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal muradu ummatuhu. Manzon Allah da shi ake yi ma magana, amma ana nufin me? Al'ummarsa. Wa wasafa ta'ala at-tabi'ina bi annahum zalimuna. Mala ya ce kuma Allah sai ya siffata duk wanda ya bi wata shari'a, ya bi waye Yahudu wa Nasara, ya zama mai azzalimi. Wannan zalunci ana nufin babba fa, ba ƙarami ba, ana nufin kafirci kenan fa. Kana kuskura suka ce aje Qur'ani, ka aje sunna, ka musu biyayya. Manzo Allah ya ce ai gemu ko, sai suka ce ka aske, sai kai aske, ka musu biyayya. Suka halatta maka gemu ka bi su, ka zama arne. Duk wanda ya halatta maka abin da Allah ya haramta kai masa biyayya, na rantsi da Allah ka zama arne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ayin da ta sako ittaba'u ahbarahum ko wa ruhbanahum arbaba min dunillahi, ittakhadhu wa ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, suka riƙe malaman su abun bauta kuma bayan Allah. Akwai wani sahabi ana kiran shi Adi, Sai zo sa manzon Allah ya ce lasna na'budu. Ya ce manzon Allah fa ba bauta musu ke muke ba. Ya ce mu ba bauta musu ba. Sai manzon Allah ya ce ba sa halatta muku ku bi, ba sa haramta muku bi. Ya ce to wannan ita ce ibadan ai. Duk wanda ya kuskura, ko babanka ne, ba sai inda demokradiya kaɗai ba, babanka a gida sai ya ce maka kai a gemun nan, ya ce kai gemun nan ba wajibi ba, dole ba ne, aske, ba na so. Sai ka aske, yanzu babanka ya zama ubangijin, ka zama bawansa. Duka kun fita a musulunci. To ina za mu shiga? Nawa zai baka? Albashin nawa ake baka? Kuma bayan ka gama shan wahala a banza da su, kaga shekara 65 a ce kai ritaya ko? Kaji sai da aka gama hana ka yin addinin, aka cinye ƙuruciyanka, kuma ka tsufa, in bar da mugaye ne ba sai su ci da baka albashi suna baka daɗin ba, sai a sako kai gida, sai a ce ka tsufa, sai a ajiye kai jarida ko kullum da yamma ka fito da egg glass ɗinka kana karatu. Fatiya mai kyau baka iya karantawa ba. Kuma Allah ya turo wani maganin ka kenan, a turo wani shege shi kuma ya tattara me pension ɗin naka ya je ya ba karuwansa. Eh, a kwashe pension ɗin. To me riban me kace? Riban me kace? To aka wannan shine. Sai Allah ya ce, sai Allah yake cewa wazzalimina a'adda lahum azaban alima. Kaga azzalimai Allah subhanahu wataala ya tanada musu azaba mai girma. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, babban malamin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa rahimahullahu ta'ala, wa mutaba'atuhum fima yahtasuna bihi min dinihim wa tawabi'i dinihim ittiba'un li ahwa'ihim, bal yahsulu ittiba'u ahwa'ihim bima huwa duna zalika. Ibn Taymiyyah ce idan suka tsara wani son zuciyarsu na addini ka musu biyayya, to wannan shi ake cewa ka fi son zuciyarsu. Yace ma kai ko bai kai wannan ba ka fi son zuciyarsa. Ko menene? Kai hatta fa in ka duba arna suna sa agogo a ina? A hannun me? A hannun dama, a hannun hagu suke sawa. To kai yanzu zaka sa sai ka sa a me? Dama, sai ka saba masa. Dole ne kawai. Dole ne. Arna suna sa jeans, a sa t-shirt, shine ƙwarewa, ado. To kai fa dole sai ka saba musu. Ba a so a ga ɗan musulmi da t-shirt, ba a so a ga ɗan musulmi da jeans kana tafiya, musamman a wai garin da aka san cewa wannan kayan kayan waye? Kayan arna ne. Amma yanzu America fa, jeans da trouser da suit kayan waye? Su kayan su ne gabaki ɗaya. Wannan su hukunci bai hawa kansu, saboda kaman za su ne. Amma yanzu kowa ya san a arewa wa ake ganin shi da jeans? Emeka. Wa ake ganin shi da polo? Emeka. Wa ake ganin shi da face cap? Emeka. To kai yanzu in ka sa kayi ko koyar da su, ka koya da su, dole ka sa kayanka na musulunci su bambance su gane. Amma yanzu lalacin ya kai aski aski. Yan ƙwallo tsinannu irin askin da suke shi ne yanzu 'ya'yan musulmai suke yi. Balatoli ko? A yage nan a kwashe kan ɓarawan agwagwa. In haka za ga yaran musulmai suna yawo a anguwa ya bar gashi cuku-cuku an aske nan. Haka duk jahiliya kenan. Ba shi da yanci. Manzo Allah kuma ya hana, haramun ne. Manzo Allah ya ce kuka bar gashin gabaki ɗaya ko ka aske gabaki ɗaya. So tintin dama arna su aski kenan, a ɗan rage gefe gefe. A'a, ka bari gabaki ɗaya ko ka aske gabaki ɗaya. Wa qawluhu ta'ala kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwa. Allah ke cewa kar ku zama kamar waɗanda suka wuce a bayanku. Na ga muku mutanen da sun fi mu ƙarfin gwamnati, sun fi mu ci gaba. Yanzu ci gaban ƙarshen duniyar nan da ake ganin ci gaba fa alkin wasu al'umma ne fa na shekara 2000, 5000 da ya wuce. Amma kai da wannan ci gaban da Bature yake cewa ya kawo, da shi yake bautar da kai fa. Da shi yake bautar da kai. Yanzu ka ce mutane a bar demokradiyya a zo a ba addini, ka san me suke cewa? To ai waye waya, wai Bature ya waya. Ka ji fa.
Kuɗi, waye kuɗi? Ya bature ya kuɗi, waye mota? Wai mu daina hawa mota, wai mu daina kashe kuɗi, wai mu daina amfani da waya. Me yasa? Wai mun ce abu addinin musulunci, kar abu addinin bature. To wai sai ake so wannan wai bature ga abin da bature ya haɗa. Sai muka ce to idan haɗa abu shi ke sa abu abu, shi bature wa halicce shi? Wa ke baka iska? Wa ya halicce ƙasan gabaki ɗaya? Ko kuma kaji suna cewa wai ku fita ku bar ƙasan mana. Tunda demokradiyya ke, ku bar ƙasan mana, ku je daji. Sai ka tambaye su, ga mun annabin da ya zo da gari. Duk annabin da Allah ya aiko a cikin al'ummarsa aka aiko sa. Ba annabin da ya zo da daular musulunci. A cikin al'umman yake zuwa ya karanta ya kafa nashi daular musulunci. Ba waje yake zuwa ba. To amma ina ƙwaƙwalwar mutane a me a make yake. To mutanen da sun fi mu ba, sun fi mu ƙarfi, sun fi mu komai. Sai Allah ya ce wa aksara amwala. Duk dukiyar da za a yi yanzu bai kai na da ba. Kai dukiyar sahabbai da suka yi in aka kawo yau ana auna fa ba wanda ya kai su kuɗi fa. Irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Usman. Akwai wani tarihi a wani mutum da ya rayu a wata daula. Bai wuce shekara nawa ba, bai wuce shekara 200 ko na ba, Mansa Musa a Mali. Ku je ku bincika tarihinsa. Har yanzu ba a yi mai kuɗin shi ba har yanzu. Har yanzu. To mutanen da sun fi kuɗi, sun fi yawan kuɗi kuma wa aulada kuma sun fi yawan me ‘ya'ya. Ku duba abin da ke halakar da mu. Kuɗi da me da ‘ya'ya. Allah ya ce fastamta'u bi khalaqihim. Sai suka ƙi bin addinin Allah. Suka more me duniyansu da ‘ya'yansu da kuɗin suka more. Sai Allah ya ce fastamta'u bi khalaqikum. To kuma abin da kuke so ku yi yanzu kenan. Ka zo ka bi shari'a, ka bar demokradiyya, sai ka ce a talauci, shinkafa za ta yanke, za ka shiga masifa da bala'i. To sai Allah ya ce fastamta'tum bi khalaqikum, kuma ku je ku yi abin da suka yi. Fir'auna da wancan kaji suka tsaya ci, mulki ya ɗauke su, giyan mulki suka yi bin addini. Kai ma ka je duk abin da ya ɗauke ka kanka bi addinin, kai wa kanka asara ne, kuma ta akabari za ka fara gani. Allah ya ce kamar stamta alladina min qablikum bi khalaqihim, kamar inda arnan baya suka yi kai ma ka yi yau. Duk wanda ya bata a baya fa duniya ta batar da shi, kaka shawo wani abu ne, a'a duniya ne, yana ganin ba zai iya barin duniyan ba ne, ba zai iya barin wannan daɗin da ke ciki ba. To kai talakan Najeriya wani daɗi ma kake ciki? Da har za a zo a ce ka zo ka bi shari'an Allah, ka zo kana zage-zage, wani daɗi kake ciki a talakan Najeriya? Baka da wuta, baka da ruwa, a shigo gidanka a ɗauke ka a je a yanka a daji, kuma ta wuce kenan. A kama ka ka sai da gidanka, sai da motocinka, kuɗin da ka ba addinin, kuɗin da ka bin addini sai ka kakkarasa. Wani bafulatan zai ce ka kawo, kuma dole ka je ka ba kawo, sai zuciyar ta mutu. Shi Allah bai taɓa halicce ɗan adam baya zaman banza da zaman banza fa, ko kai sharan kasuwa ko kai na me masallaci. Ka tara kuɗin ka bin addini sai ka kuɗi ya ƙare. Bafulatani can ko rubutu bai iya da ABCD ba, amma ya ce miliyan 100 za a kawo, kuma dole a je a kai, kuma an kai ya kama kai yanka ka, kuma ka yi mutuwan banza, ka yi mutuwan hufi, aka yi bin addinin. Kana ganin an ba addinin za a kashe ka, Fulatani ya kashe ka a banza, a banza. Duk wannan demokradiyya da Fulatani ya kashe, ya kashe banza da wofi. Duk wani mushriki da aka ma kashe, an kashe banza da wofi. Kun ga musu kuɗi a banza da wofi. Saboda kuɗin ka ba addinin, saboda kuɗin ne ka ƙi bin addinin. To kaga baka ba Allah ba, baka ba addinin ba, gashi ka ba Fulatani a daji. Kamar santa alladina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu. Allah ya ce ku more rayuwar duniya kamar da suka more, ku tsimbina cikin duniya. Shi yasa ka kiyaye. Kun ga wannan abu guda uku ko mutane kala biyu nan fa an fa wuce a baya. Idan kai mutumin banza ne fa, ka dinga tunawa akwai su Abu Jahal, akwai su Fir'auna, akwai su Haman da Ƙaruna. In kai mai kuɗi ne akwai Ƙaruna, in kai mulki ne akwai Fir'auna. Na rantse da Allah ya wuce, kai ma kuma za ka wuce. Haka kuma idan kai mutumin kirki ne, Ustaz ne, wali ne kai, sai kullum ka dinga tuna akwai waye? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ya wuce ko bai wuce ba? Ya wuce, kai ma za ka wuce. Shi za da ka dama ka zo ka zama, in ka zo ka zama mutum banza ma zama, Za ka wuce. In ka zo ka zama mutumin kirki ma zama za ka wuce. In ka so ka bi addinin za ka wuce. In ka so kakka bi addinin ma za ka wuce. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. In ma ka shuyu oho kanka kama, in ma ka shuyu kanka kama. Kabari nake faɗa kullum kai kaɗai ne, ko babanka ba zai shiga kabari da kai ba, kai kaɗai za ka zauna a kabarin, kuma za ka iya zuwa anjima, kuma ba wanda zai kawo maka ɗauki, ba wanda zai baka satar amsa. Na rantsa in baka ba addini ba, baka isa ka sha a kabari ba. To kullum mutum ya je ma kansa bincike, a dinga binciken kanka akan addini kake, kaka zo kai mutuwan banza, kaka zo kai mutuwan banza. Dan kaka ruɗu fa, mutum ya ƙi yin addini ya zama ɗan demokradiyya, ya more duniyarsa, yana faɗa da addinin Allah. Wai ya je ya mutu ko gobara ne ko gini ya faɗo masa ko ya ɗimbula cikin ruwa, a ce Allah sarki ya yi shahada. Ƙarya ne, ba shi aka ce ya shahada ba, an ce wanda ya bi addini ne in ya samu wannan ya shahada. Ka ƙi bin addini, wani shahada kai? Yasa kowa ya je mu sa addinin mu a gaban mu, mu sa lahirar mu a gaban mu. Duniyan ko mun sha wahala za mu bari, ko mun ji daɗi za mu bari. Akwai wanda za a zo miya miya jajjage da kaza ba zai maka daɗi a baki ba. Za mu zo ranar. Budurwa mace budurwa kyakkyawa fara doguwa za a ganta ka ce ke tashi ki ban waje. Za ka zo wajen. Za ka zo wajen nama ba ka iya ci ba haƙora. To ba ka kanka tunani? Ba kanka lissafi? Allah ya ce ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya more rayuwar duniya yin addini, Allah ya ce wannan mushriki ne, arni ne, mun lallata ayyukansa gabaki ɗaya. Ka yin addini sai da kuɗi ne ba, sai da morewa ne, sai da uniform office aka baka. Kai ne yin mukami kaza, kai ne mukami kaza, ka zo an ta mutane ka ba, ka yi magana kowa ya ɗaga ya sara maka. In malami ne ka zo ‘yan agaji an tara sun sassara maka, kai ka gama sayar da addinin Allah. Allah ya ga rusu aikinka duniya lahira. Wa ula'ika humul khasiruna, wayannan su ne asararru ɗan wuta. Duk wanda ya fifita rayuwar duniya akan lahira ɗan wuta ne, asararre ne. Ka riga kai asara. Ka tsaya ka rayu ne. Shi mai hankali aka ce yana cin abinci ne don me? Kar ya mutu. Cin abinci yake da yin rayu, ba yana rayuwa don ya ci abinci ba ne, akwai bambanci. Ya zama in zaka ci abinci sai kana jin yunwa, amma ka samu ga abincin kuma ka je kana ƙara nemo wani handama. Kawai burin ka za ka taro abinci a gida, ka tara ka tara, shine kawai a aikin gabanka. To wannan zai rufe maka zuciya, ya rufe maka ido, sai ka zama ba ka da lokacin addininka. Kai lokacin ka rayuwar duniyanka ne kawai. Ya za ka samo abinci ka tara. Yasa ko ina zai iya zuwa neman abinci, amma ba ko ina zai iya zuwa neman ilimin addini ba. Bai shafe shi ba. Ko ina zai iya kai kasuwanci, amma ba ko ina zai iya kai tallan addini ba. Shi ba abin da ya shafe shi. Shi ma yana so ya more inda mutane suke morewa. Allah ya ce to je ka more. Na baya ma da suka more sun tafi, kuma mun sa su a wuta. Kai ma ka more ka tafi mu tsoma ka a wuta, shikenan. Allah ba azzalimi ba ne. Wayanda suka kafirce Allah ya sa su a wuta jiya, aikin su kenan. Kai ma yau in kai aikin su kenan. Babu ku da bambanci. Ba mu da bambanci da mutanen da suka wuce fa. Ba mu da shi kawai. Shi yasa Allah ya kawo maka kissosi a Qur'ani dan ka kiyaye. Sai ka ɗauko wani line zaka bi, wani hanya zaka bi. Na su Fir'auna ko na waye, ko na Annabi Musa, na su Abu Jahal ko na manzon Allah. Ba a miss. Abin da ke so duk 'yan Najeriya su gane kenan, ba a miss. Ba a missin shari'a da demokradiyya, ba a miss. Kowa daban ne. Ko kai musulunci ko kai demokradiyya. Kakkai daga ce za ka miss. Ka ce a bari mu ɗan raba ƙafa mu zazzaɓi na bai na zalika, ko mu ce mu ɗan yi nan mu ɗan yi nan, ƙarni ne kai. Musulunci ba a wannan. Musulunci shiga za ka yi gabaki ɗaya. Ba a imani da wani abu a bar wani abu. Shi yasa Allah ya faɗa masu imani da wani abu su bar wani abu, sai Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. Allah ce kana neman cikakken tantirin kafiri shine wanda zai sallah da ayan Qur'ani, amma me? Amma ba zai tauhidi da ayan Qur'ani ba. Ya zaɓa ne. In ka ɗauko hadisin aure, ka ɗauko ayoyin aure, kabbara kowa zai bi. In ka ɗauko jihadi fa, ce da dukiya, ɗaukaka addinin Allah fa, Ba wanda zai bi, ka zama ɗan ta'adda. To wannan su ne cikakken kafirin ji Allah. Cikakken kafiri original kenan. Shine wanda zai zaɓa wani abu a Kur'anin sai ya ajiye wani abu a Kur'anin, ya yi imani da wani abu ya bar wani abu. Atumina bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd. Haka Allah ya ce musu. Aikin Yahudawa ne su suke yi, sai su zaɓa wani abu, wani hukunci da ya musu, hukuncin da bai ba sai su ajiye. Shi yasa har yanzu ba musulunci ba, ba wani maganar musulunci sai an musulunci complete. Ka je kana ta sallah, kana ta abin da kake, amma kana bin ɗagutu, arne sunanka, ba kai musulunci ba. Dole sai ka musulunci daga baki ɗaya, babu miss, babu uzuri. In duk wani malamin da yake baka uzuri, yake baka rukusa, za ka tsine mishi a gaban Allah, ranar da tsinuwan ba zai maka amfani ba. Ba wani malami da ya sai saboda shi Allah ya canza hukuncin da ya yi ba, babu. Kuma sannan mun sha faɗa fa, shi babin ijtihadi fa ba fa usuluddin ba ne. Ijtihadi za a yi ijtihadi ne akan abin da ba shi da hujja. An zo zamani, misali yanzu zamani ya zo, to sai aka samu sabon abu, misali yanzu zubar da ciki, mace ta cikin shege ta zubar, to me hukuncinta? Kaga yanzu babu wani nassi ƙarara da ya zo ya ce ga hukuncin mace ta zubar da ciki, saboda a baya ba a yi. To yanzu sai a samu malamai sai su zauna su yi karatu, su kawo hujjoji, su fitar da fatawa. To wannan kaɗai ake ma ijtihadi. Amma abin da nassi ya zo a kan shi ba ijtihadi. Yanzu akwai ma ne sai ijtihadi ce sallah ya gano ba dole ba ce? Akwai shi? To amma ya kai kai da ya ijtihadi ya gano demokradiyya ana iya shiga. Baka yaudara kanka ba? Na san ba malamin a Najeriya zai fito ya ce maka ya ma gano zinan nan ma ba zunubi ba ce ma. Ba matsala za a iya yi. Akwai wanda zai bi shi? Babu wanda zai bi shi. Ba malamin da ya sai ce ya ijtihadi ya gane giya. Giya fa ba ashe ba haramun ba ne. Ba wanda zai bi shi. To amma aka yi gano ce maka gashi gaje ka shiga demokradiyya kai shirka. Kuma ka bi shi. Saboda kai ma akwai abin duniya da kake nema a ciki ne. Shine kawai karatu. Kuma kullum abin da ke ba haushi shi talakan bai samu. Yanzu wayannan malaman miliyan 100 nawa aka ba su. Izala da ɗarika da waya duka ƙungiyoyin nan. Miliyan ɗari ɗari, miliyan 100 da wani abu aka ba su, ɗari ɗari. Tinubu ya raba musu. Dan Allah ya kai wa talakan da suka sa shi a jeje shirka? Bai kai ba. To kai baka samu ma duniyan ba. Gwara su sun riga sun ci duniyan su dama. So na suna jiya su je su shiga wutan jahannama. Wannan ba a magana, sun riga sun ci duniyan su. To kai baka ci duniyan ba. Sun je sun ansa ga sama sun raba. Kai kuma sun barka a nan. Mage na baka kashi. Kuma kai ka yi yin tsaya kai addinin. Yasa ka waye ba a fifita duniya akan lahira. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, thumma qawluhu fastamta'u wa khuttum khabarun an wuqu'i dhalika fil madi. Ibn Taymiyyah yake magana cewa da Allah ke cewa ku yi inda suka yi, Allah ya ba mu labari cewa fa wannan abu ya faru a baya ne. Wa huwa dhammun, suka fa Allah yake yi liman yaf'aluhu ila yawmil qiyama. Ba wai Allah da ya ce ka je ka yi, ka je ka yi ba, a'a, Allah yana maka cewa ne wannan aikin in kai fa aiki ne mara kyau, kuma abin da na ba wa'yancan su zan ba fa. An ce inda akuyan gaba ta sha ruwa ko ta baya nan ita take sha. Eh, kafiran abin da suka yi kafiran jiya suka je jahannama, kai ma yau in kai shi zaka je jahannama, babu wani karatu na biyu. Shikenan kawai. To abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa kenan. Yace ka sa'ir ma akhbara Allahu bihi anil kuffar wal munafiqina inda mab'ath Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kamar sauran abin da jahilai mutanen jahiliya suka yi. Duk abin da su Abu Jahal suka yi, faɗa da addinin Allah, faɗa da shari'ar Allah, kai ma yau in kai sunanka Abu Jahal. Ba ruwanmu da kana sallah, Allah sa kai ne limamu. Kawai aiki irin nasu kai kawai ka zama irin su. Fa innahu zammun liman haluhu ka halihim ila yawmil qiyama. Yace halinka da su ɗaya ne har tashin kiyama. Don haka nan za mu dakata in Allah da. Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.